Kuma dalilin da ya sa muka ba da wannan kiran shine tun tsawon sati 3, 4 da suka wuce mutanen kudancin Najeriya suke kalamai marasa daɗi na tunzurawa da tada hankali da cewar ma makiyayan nan su fita su bar musu yankunansu. Amma ba mu ji gwamnatin tarayya ta fito ta ce komai akan wannan abu ba. Ba mu ji gwamnati, ba mu ji jami'an tsaro sun fito sun magana inda suka tabbatar da cewar za su ba da tsaro ga mutane, kuma mun san cewar ga abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa. Shi sa muka ce to waɗannan mutane mu muna ba da shawara ce su dawo gida. To da wannan muna sa rai mu ga abin da zai je zo, kuma gwamnatin mu ga abin da za ta yi. Sannan kuma mun ji kalaman da su dattawan mutanen kudancin Najeriya suka fito, inda suka yi amai suka lashe, suka ƙaryata kansu, suka ce su ba su taɓa kira ga makiyaya Fulani su fito ba. To muka ce to su mun mamakin kalmar ta fito daga bakin su, domin a wannan ƙarni da muke ciki wanda kowa yana da hanyar da yake samun labarai saboda yadda duniya ta zama a yanzu, kowa ya san kalaman da suka faɗa na cewar har cewa suka yi su a basu su fito su yaƙi da mutanen arewa saboda an kashe wata mata ƙwaya ɗaya akan wani titi. Aka zo aka ɗau abin aka ɗora shi akan Fulani, wanda kamata yi jami'an tsaro su kama wa'annan shugabannin ƙungiyoyin da suka fara cewar Fulani ne suka kashe wa'annan mata, tunda su dai ba akan idonsu aka yi ba, amma suka faɗa don su tunzura mutane a tayarwa da wa'annan makiyaya a kashe su a ci mutuncinsu. Kamata ce jami'an tsaro sun kama wa'annan a cikin wa'anda suke wanda za a zarga a farko ma akan wannan al'amarin da ya faru akan wannan mata, amma ba a yi ba. To sun fito sun ƙaryata kansu da kansu, sun ce wai su ba su taɓa cewa makiyaya su bar yankunansu ba, ko ba su taɓa cewa su ba su yadda a zauna a yi kiwo a yankinsu ba. To tunda sun yi haka, kowa ya gane ko su waye su a ƙasar nan kenan, kuma an san cewar ashe dama hunhun ma a ne ba su da wani shiri ko tanadi, wani shirme kawai suke yi. To shine muka mayar da martani akan wannan al'amari.
To yanzu gwamnatin tarayya ta sa kafa ta yi fatali da maganganun ku inda take cewa kowane Fulanin da kuke kiraye-kiraye akan su cewa su dawo arewacin Najeriya su zaman su, za su ba su ingantaccen tsaro. Ya kuka ga wannan martani na fadar shugaban ƙasa?
Shine muka ce mun yi maraba da abin da suka faɗa, amma ai da ba su faɗan ba sai da suka ji mun ce da mutanen mutum da ba za a iya ba su tsaro ba su ce muna ba da shawara a ce duk su dawo, sannan ta fito ta faɗa. Wato ita gwamnatin Najeriya nan, particularly nan gwamnatin ƙarƙashin gwamnatin shugaba Buhari, suna da ban mamaki. Duk abin da ya shafi mutumin arewa ba ta mai da hankali akan haƙoƙinsa da 'yancinsa da mutuncinsa, ba ta mai da hankali a kansa. Amma da an taɓa abu da ya shafi mutumin kudu sai ka gwamnati ta yi farar ta fito ta yi magana akan abu. Ko mutan arewa nan su suka ba wa gwamnatin nan, su suka kafa kawo gwamnatin nan. Kuma abin da muke so shugaba Buhari ya sani, ko me zai wa mutanen kudu ba za su ƙaunace shi ba, ba za su taimake shi ba, ba kuma za su ba shi haɗin kai ba. Ya ma haƙura ya zo ya rungumi ƴan uwan nasa da suka wahala suka yi baƙin jini saboda shi, ya taimake su, ya fi masa alheri. Duka manyan ayyuka na ƙasar nan da aka yi daga gwamnatin sa daga farko zuwa yanzu duk ya kwashe su ya kai su kudancin Najeriya. Amma gashi mutanen kudancin Najeriya ga yadda suke masa. Yanzu bai baku mamaki a ce tun da aka sako shi a gaba jaridun kudancin Najeriya nan suke cin mutuncinsa da cin mutuncin gwamnatinsa akan maganar wannan tsugunar da makiyaya Fulanin? Kun ji Tinubu ko wani shugaban Yarabawa ya fito ya taimaki gwamnatin ko ya kalubalanci ƴan uwansa akan irin cin zarafin da suke wa gwamnatin? Kun ji ko guda ɗaya fito, ko gwamna APC ko shi mataimakin shugaban ƙasa ma da iwara kansa ya ce shi ba ruwansa da wannan abin da aka kawo, wanda gwamnatin da yake ciki ce ta kawo shi, ya ce ba ruwansa ya cire kansa. Ko ina su Fasholan da aka haɗa masa ministoci, ministry guda uku, ya zama kamar prime minister a ƙasa. Kun ji ya fito ya taimaki gwamnatin ko ya taimaki cewa ya kare mutuncin Buhari? To haka kuma shugaba Buhari zai yi kansa kiyamar laili, ya kansa adalci, ya haƙura ya taimaki mutane, ya musu mulki na adalci, ya taimaki mutan arewa, kuma ya san cewar haƙƙin rayuwar mutan arewa da kashe sunan da ake a wuyansa yake, ya tsaya ya ba su karewa da mutunci da kiyayewa. Shine abin.
To yanzu da suke su mutanen kudu sun ce ba su yi wancan maganan ba, za iya cewa ku kun janye maganan ku dama kuke?
Ai maganar dama ka gane abin da ya faru. Mu fa zuwa muka yi muka mitin muka zo za mu yi da shugabannin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Da muka zo za mu yi taro da su, muka ce to mun zo da takarda a rubuce da muke so mu gabatar kafin mu fara taron nan namu. Suka ce to ku gabatar takardar taku. Shine a gurin muka faɗi damuwar mu da irin yadda muka gwamnati ta yi halin ko in kula da makiyayan da suke kudancin Najeriya, ana ta razana su, ana firgita su, Har mun ga bidiyo da aka dinga tura ana kora shanayen nan da gurare, amma gwamnati bata fito ta ce kanzil akai ba. Muka ce to tunda gwamnatin nan fa ba mu ga alama za ta iya ba mutanen kariya ba, kuma mun ga bata iya kare mutanen da suke Zamfara, Niger, Kaduna, Birnin Gwari, Katsina, abubuwan da ake ba. Muka ce muna ba wa shi shugaba dattawan nan Professor Ango Abdullahi shawara, ya kamata su duba yiwuwar magana kirawo mutanen namu su dawo. To abin da muka faɗa kenan. Sannan gwamnati ta iya fitowa, ta samu ƙarfin gwiwa ta iya fitowa ta ce a'a, ai kowa yana da ikon ya zauna inda ya ga dama. Da bata iya faɗa ba saboda tsoron mutanen kudu, sai da muka yi sanan ta fito ta faɗa. To shine abin da muke yi.
To amma akwai za mu ce shugaban shugabanni a can kudu da suke magana cewa su ba su da matsala da ɗan kudu, su ba za su dawo ba. Babu wannan kamar ƙalubale kuma?
Ba komai ko babu komai, an dai nuna shi mutumin.